بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله دونا سافية الخميس 24 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 10 ga watan 12 miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke zaunawa a wannan zawiya mai albarka ta unguwar Tudun Wada da ke cikin birnin Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kamar yadda ya kasance tsarin wannan jilsa take kasancewa wannan zawiya a irin wannan rana ta Alhamis da safe muke gabatar da karatun tafsiri na Alkur'ani wanda muka ɗauko sauka muna cikin suratul An'ami. Za mu tashi kan aya ta 54 a cikin wannan sura. A karatuttuka da suka gabata tun da kan aya ta 53 inda Allah tabaraka ta'ala yake nazzama al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suke da jagoranci na addini a tare da su, wato malamai, su tsaya tsakaninsu da Allah a cikin mabiyansu, kada su nuna cewar suna kyamatar mabiya don talauci, kuma kada su ƙi masu akwai ɗin don ƙiyayya. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a karatuka da suka gabata waɗancan ayoyi, yake gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma dai abin nufi wani manzan Allah, cewa kada ka kori waɗanda suke bautawa Allah safiya da yammaci suna neman yardar zatin Allah. Abubuwan da suke kai ba kai za ka yi musu hisabi ba daga wani abu, su ma ba su da hannu cikin yi ma hisabi. Wannan wani manzan Allah ake nufi, amma dai asbabin nuzul ko abin saukarwa ga manzan Allah ne. Allah ya ce da manzan Allah, ka kore su? Ai kada ka kore su. Kai malam, kada kori ɗalibanka, kada kori muridanka, kar ka ƙi talakawa. In ka ce malintakka iyaka masu kuɗi kawai kake hari, iyaka masu mulki kawai su ne a gabanka, duk wani mukami da ake nema na addini, limanci ne, na'ibanci ne, mukaddamanci ne, shehanta ce, wani abu ake nema da sunan malinta, kawai a ce iya duniya kaɗai, kawai wai duniya ake nema, to mutum ya zama ka yana daga cikin azzalumai. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi kusa da irin wannan siffa ba, ba shi ba irin wannan siffa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Bari dai Allah ya tsarkake sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kai malami ake gayawa wannan, kuma ƙalubale ne kamar yadda muka faɗa a karatuttuka waɗanda suka gabata. Lallai waɗannan ayoyi wallahi babban wa'azi ne ga mai izina. Shi dai Alƙur'ani kullum sabo ne. Mun karanci waɗannan ayoyi sati wancan da ya gabata da satin da ya gabata, amma jinsu muke kamar yau yau muka fara jinsu. Lallai kada ya zama na ce hankoran mu kawai a iya malinta duniya kawai da masu abin duniya kawai su ne ababuwan bukatunmu. A'a, lallai mu nufaci Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Idan waɗannan talakawa da suke gabanka, su masu abin hannu, suna ta ganin cewa wai ka kore su. Ai asali mun ce manyan kafirai ne suka zo gurin manzon Allah cewa lalle sai ya kori talakawan nan, almajiran nan. Allah ya ce ba za a yi haka ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayin rahamarsa, saboda shine rahama ta Allah ga halitta, ya ɗauki cewar to ko zai ba su lokacin na musamman, ya baiwa talakawa lokaci na musamman. Allah ya ce ba za a yi haka ba. Saboda haka Allah ya ce ai su talakawa da waɗanda ake ganin kaskantu ne, daman can a cikin sunnar Allah, sunna ce ta Allah. Ita ku sunnar Allah, kamar yadda Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tawila. Sunnar Allah kullun tana nan a sunnar Allah. Sunnar Allah a kawo wanda kake ganin ka fi shi daraja ko ka fi shi kuɗi ko ka fi shi wani matsayi, kuma kawai Allah sai ya keɓanci wannan kaskantaccen a ganin idonka, sai Allah ya bashi wata falala kuma ya gani za ka sallama wa Allah. Ko ka shi talakan a ɗora masa babu a gani zai yi haƙuri ya san daga Allah ne. Allah yakan wannan sunna ta Allah ce. Saboda haka shi ce wa kazalika fatanna ba'dahu. Saboda haka ne kamar haka muke jarrabar sashin su bi ba'dan da sashi, li yaqulu, saboda su masu akwai din ko wanda suke ganin su ne masu matsayi, su ne yan babban kabila ko su ne yan gari ko su ne da ƙasa, muke jarrabar su mu kawo kaskantattun da ake ganin ba kowan kowa ba. Kai dai ka san tarihin Annabi Musa da Haruna yadda suka bayyana a Misra a cikin Kibdawa masu sarauta masu izza, sai ga mutum biyu sun zo sun gagare su. To dama haka Allah yake, ya kawo abin da kake ganin kawai yanzu zaka iya tumbuke shi, wankin hula ya dinga kai ka dare, ka kasa tumbuke shi saboda Allah ne ya tsaya wannan abu. To haka Allah ya ce haka ne muke jarrabar sashi da sashi, liya kulu, saboda irin waɗannan kafirai waɗanda suke ganin suna da matsayi, ko kuma waɗanda suke ganin a rayuwa ya za a yi wane ya zo ya ɗaukaka a gabanmu, ya ma za a yi haka, ya za a ba wani kaza. To sallama wa Allah ita ce mafita. Bawa in yana so ya zauna lafiya, ya kalli mazahiru abin da Allah ya kace yayi yayi yayi, ka sallama, shikenan ka huta. Amma da zarar kana faɗa da abin da Allah ya kafa iyadda, wallahi ka ɗauki wahala a kanka. Allah ya kare mu. Mun jarrabe su ne, shine liya qulu a haula manna Allahu alaihim min bainina. Kawai mun jarrabe su ne don su cewa yaya ma za a yi musallama wa waɗannan kaskantattun a gaban mu fa suka taso, ko a gaban mu aka haife su, ko iyayensu ma bayinmu ne, ko yaran gidanmu ne. To yanzu kuma su kuma ƴaƴan da jikoki su Allah ya ɗaga, ya za ka yi? Shi Allah ya riga ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. A fagen yaƙi wannan aya ta sauka, amma ma'anarta ila yawmil qiyamah ce. Allah ya ce kwanakin duniya gaba ɗayan su namu ne, a hannunmu suke, mu muke ba wanda muka ga dama, mu daga wanda muka ga dama, mu sauke wanda muka ga dama. Wanda kake ganin ba kwanka ba sai a daga shi. In malinta ce a bashi, in dukiya ce a bashi, in sarauta ce a bashi, in mulki ne a bashi. Ya za ka yi? Ɗan da za ka yi taslimi kawai shine abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mun jarrabo waɗannan manyan ne dan su ce a haƙula manna Allahu alaihi min bainina, shin waɗannan ne Allah ya zai musu baiwar a gaban mu? A to kai waye? Kai waye an daga wani? Kai waye an fifita wani? Ya za ka yi? Jama'a wannan fa wazi ne, wallahi wazi ne, wallahi wallahi waɗannan ayoyi su kaɗai in su za mu ta maimaita wallahi sun isa rayuwa. Malami kake kace sai ɗanka, kuma wanda ba ɗankan ba kuma ya zama a ce sai ɗanka, kaga ka ja da Allah ko ba ka ba? Mai mulki kake kace dole sai wanda kake so zaka tsayas, ko ana so ko ba a so, wallahi sai ma antibiotic kuma ya faɗi. Ai da ana irin wannan. Ga waɗanda suka cancanta ƙiri-ƙiri, ka ɗauko wani ka ce shi za a yi, ko ana so ko ba a so, to za a gama da abin da ba a so kuwa. Ko kuma ga wanda ya iya a cikin wata nahiya ko wata cikin kabila, sai ai kabilanci namu shine namu, ko ana so ko ba a so dole a bi shi, to za a saba Allah kuwa, za ku saba Allah. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu sallama wa Allah, ba mu sallama wa Allah ta mazahiru. Me ya sallama wa Allah ta mazahiru? Kawai ka leƙa ka leƙa ka ga ma wanda kake son kuma ba shi Allah ya ba abun ba, to ba sai ka bi can din ba, ka bi na Allah. Yawa, sai ka bi na Allah. Yawa, shine ka bi na Allah, ka sallama wa na Allah. Ma'ana na Allah wanda Allah ya nuna shine min bainina.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufe aya da cewa alaysa Allahu bi a'lam bi shakirin, shin ba Allah ne ya san waɗanda su cancanta su gode masa ba? Shakiri na nan bayan Allah asalin ko shakiri na waɗanda suka cancanta ba, Allah shi ya san wanda ya cancanta ba. Kai za ka yi tunanin ni ga zaɓi na ba. Shi yasa Allah ya saka shi wurin mun faɗa a sati da ya wuce. Shi yasa kullum in mun gama wazifa za ka ji addu'an nan da Shehul Islam ya mana haɗin kauri, kada mu manta da ita. Allahumma ja'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu, Allahumma ja'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Ba haka muke faɗa ba? Allah ka sanya abin da muke so shi kake so, Allah ka sanya abin da ka zaɓa shi muka zaɓa. In ka so abin da Allah yake so ka huta, in ka zaɓa abin da Allah ya zaɓa wallahi ka huta. Amma ka shiga bala'i da tashin hankali, Allah zai yi abu ka ce ba za a yi ba, wai ka gamu da bala'i. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Waɗannan ayoyi sai muka karanta a sati wancan da satin da ya wuce. Yau kuma wannan aya da malam ya ja, aya ta 54, sai Allah yake cewa da manzon Allah, wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo ya Rasulullah, fa qul salamun alaikum, ka ce marhaban marhaban. Kaga dora akai karatun a nan, karatun duk wanda ya zo maka alagawa ta malam shine naka. Ka daina tunanin farauto wanda ba shi baya yi da kai. An gane yayi? Wanda ya zo, wanda Allah ya koro. Ayyul Islam yana tafiya an ce ya daga kai ya ce waɗanda muke nema mun same su, waɗanda muke so mu samu mun same su. Saboda haka alagawa ta malam, waɗanda suka zo maka ko suka amsa ma kiranka ko suke sauraron wa'azinka a da suke, ai su ka samu, su Allah ya kaddara ya baka. Kada ya zama ga arzikin da Allah ya koro maka kake hangoran ɗage, dole wai sai ka yi ɗage inda ba a kai ka ba sai ka je. Ai da yawa yanzu ɗage ake. Ga arzikin da Allah ya baka na almajirai, na mabiya, na waɗanda za ka kira shi zuwa ga Allah, kai kenan biyayya da lallami gurin inda ba a ganin ka ko ɗaya. Gurin masu mulki ne, gurin masu kuɗi ne, dole sai an baka wani abu ne, kai ta faman neman wannan abun a ciki, kuma ba a ganin ka, ba a ganin darajarka. To shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora a nan, cewa idan waɗanda suka yi imani da kai sun zo ya Rasulullahi, ka ce salamun alaikum, maraba da zuwa. Yan uwa, duk waɗanda suka zo, maraba da zuwan ku.
Na'am.
Lale da zuwan ku. Arama Sharif, barkan ku da zuwa. Da ku muke murna, ko ba haka ba?
Na'am.
Wanda suka zo, kada ka zo ka wanda suke yin kanka kore su, mu waɗanda kake yin sun kore ka, kaga ai ba riba. Kai wanda suke yin ka baka san wanda suke yin ka ba, ka kore su. Kai kuma waɗanda kake yi sun kore ka, kai kuma baka da wata daraja, to kaga ba riba kenan, ba riba kenan. Saboda haka lallai waɗannan ayoyi ainihin isar da sako suke yi, suke ɗora mana cewa idan waɗanda suka yi imani sun zo ma ya Rasulullahi, wanda suka yi imani da ayoyin, faƙul, ka gaya musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Salamu alaikum. Wato kataba, Ubangiji ya riga ya hukunta, kataba rabbukum ala nafsi rahma, Allah ya wajabta wa kansa yin jin kai gare ku. Allah ya wajabta wa kansa, ya rubuta wa kansa rahama, ya hukunta. Allah ya hukunta rahama a karan kansa. Wato wannan rahama din asalinta dai sayyidul wujudi Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulu ahadan minkum amaluhu aljannata wa la yajiru minan nari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba, kuma ba zai tsamar da shi daga shiga wuta ba, sai da rahamar Allah. Sai sahabbai suka ce ko da kai ne ya Rasulullah? Sai ce wala ana, ko da ni ne, sai da rahamar Allah. To ainihin rahmatar rabbaniya Muhammadu Rasulullah Shine asalin ainihin rahmatar rabbaniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yake gaya manzo Allah, idan sun zo ma ka ce maraba da zuwanku. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, inji Shehul Islam inda ya shiga sharin kenan, bashara hadhihi al-ummata, Allah ya baiwa al'umman nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bishara bi annahu kataba ala nafsihi rahma, shi Allah ya wajauta wa kansa jin kai. Ya kulu, Allah yana cewa rahamati sabaqat ghadabi, rahamata ta rinjayi fishina ko ta rigayi fishina. Rahamar Allah ta rigayi fishin Allah. Wato mu sanya rai mu masu samun rahama ne. Wannan hadisi ne Wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, an Abi Hurairata radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, daga Abi Huraira Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah ya ce, inna Allah, shi Allah, lamma qadal khalqa, da ya gama halitta kaf tun azal, an gama kowa, an gama komai, ba wani abu sabo a halar Allah. Kai ne kake ganin sabo in abu ya bayyana, amma shi Allah ya gama komai, duk wani abu ya gama komai. Da Allah ya gama halitta kaf, kataba indahu, sai ya rubuta ya hukunta nan gurinsa, fauka arshi, a saman al'arshinsa, ya ce, inna rahamati sabaqat ghadabi, haƙiƙa rahamata ta riga ya fishina. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tauhidi, babin nan na cewa wa kana arshuhu alal ma'i wa huwa rabbul arshil azim. Hadisi ne na 7422. Wali Muslimin, haka nan wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, bi lafazi, da lafazin nan cewa qala qala Allahu azza wa jalla, Allah mawayi da ɗaukaka ya ce, sabaqa rahmati ghadabi, rahamata ta riga yi fishina. A cikin Sahih Muslim a cikin Kitabut Tauba, babun nan na wadatuwar rahamar Allah da fadinta, wa innaha sabaqat ghadabahu, cewar rahamarsa ta riga yi fushinsa. A cikin Sahih Muslim za ka samu hadisi ne na 4940 daidai. Ka sani ya kai mai sauraro, kamar yadda nake faɗa, haƙiƙanin rahamar Allah ba manzan Allah, shi rahamar Allah shine sayyidina Rasulullahi. Kaga ji ana nabiyur rahmati, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, manzan Allah kenan. Wato wadatuwar falalar arzikin manzan Allah ta wadaci kowa, da wanda iya yadda da wanda bai yadda ba, da wanda yake soyayya da wanda yake iyayya da wanda yake suwar adabi, duka rahamar Ubangiji ta sayyidina Rasulullahi ta wadaci kowa. Shi arzikin Annabi kowa ci yake yi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. To mu dai alhamdulillah mun yadda duk arziki daga manzan Allah yake, dan shine mai rabawa, Allah mai bayarwa. Muna gode wa Allah. Annahu, yanda lamari yake, mun da cikin Alqur'ani, man amila minkum su'an, wanda duk ya aikata mummunan aiki, bi jahalatin, a cikin rashin sani, irtakaba ma'asiyatan bi jahala, mutumin da ya aikata zunubi da sabo. Aljahalatu jahalata ne, Shehul Islam ya ce jahilci kala biyu ne. Jahalatu dalalatin, akwai jahilci na bata, ka jahalatul kuffari, kamar jahilcin kafirai. Wa jahalatu jahuliya, akwai kuma jahilci na rashin sani, jahalatul khawas, wato jahilci wato na khawas, wanda mutum ya zo bai san Allah a haƙiƙatul amr ba. Kaga wannan ya jahilci wani karatu, ya jahilci karatu wanda wato bai san komai Allah ne yake gudanar da shi ba, bai san babu tasirin kowa ba komai sai tasirin Allah ba. Haka akwai waɗanda za su ga wani ne yake da tasiri, amma haƙiƙatul amri kullu shay'in halikun illa wajahu wa ma tasha'una illa an yasha Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aljahlu jahalani, jahilci kala biyu, jahalun billahi, akwai wanda ya jahilci Allah, akwai wanda ya jahilci Allah, wa huququ uluhiyyatihi, da kuma haƙoƙin wato uluhiyyar Allah, almujibu dukhula sahibi hafin nar, wanda ya jahilci haka zai wajabta mai ma abocin haka shiga wuta. Wal jahlu allazi huwa ainul ma'rifa billahi huwa al jahlu bi kunhi zati. Shi ko akwai jahilci wanda mutum ya san kalmar la ilaha illallah, ya san Muhammadu Rasulullahi, amma bai san aikin Allah haqiqatul amri ba, bai san aikin Allah haqiqatul amri ba. Min haisu ma hiya al mujib dukhulu sahiba fil janna, wanda wannan ba zai haramta wa ma'abocin wannan ilimin shiga aljanna ba. Ma'ana akwai jannatul irfani tun a duniya da ake shiga. Idan mutum ya zo ilimin zahiri bai san ilimin baɗini ba, to kaga ya jahilci Allah haƙiƙa. To wannan ilimin, rashin sanin ilimin baɗini din, ba za a ce mutum in ya je lahira dan wuta ba ne. Ba za a ce mutum in ya je lahira dan wuta ba ne. Ina fata fahimta. Amma dai da yawa wanda yake yayi takalidi da iya zahiri kawai, daga ƙarshe zai iya zama yana ƙaryata abin da yake gaskiya ne. Wanda kuma ya ce haƙiƙatul amr zai yi ba sai da shari'a, ba shi da suluki, to kaga shi kuma a ƙarshe sai ya zama zindiki ma gaba ɗaya. Allah ya kare mu.
Amin.
Mafita haɗawa gaba ɗaya. Mafita haɗawa gaba ɗaya. Mafita haɗawa gaba ɗaya shine inda yake cewa Wa hamala al insani innahu kana zaluman jahula. Wato inna aranal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa baina an yamilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al insan innahu kana zaluman jahula. To cewar dan adam ya ɗauki wannan amana kuma gashi mai zalunci ne, mai jahilci ne, bai san awaqiba amri, bai san aqibata amrihi ba. Fa izan to haka ne, tunda haka ne, man amila minkum su'an bi jahala, wanda ya aikata aiki cikin jahilci, cikin jahilci na rashin sanin abin da yake shine wajibi, mutum ya aikata cikin aikata abin da yake wajibi, sun mataba sai ya tuba tunda a cikin jahilci ya aikata, min ba'di bayan yayi wannan barna, ba da amali bayan ya aiki cikin jahilci, wa sulaha ya gyara halinsa, ya gyara aikinsa, fa innahu to shi Allah ghafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Shi jahilci dai kamar yadda muka faɗa, inda shawar islam ya kawo kala biyu ne. Akwai jahilci da sanin dokokin Allah da rashin yin tauhidi. Akwai kuma na gaba wanda wani bai haɗu da waɗanda za su wasalar da shi ba, shine mallam yanal ma'arifatar rahman ɗin nan. Mallam yanal ma'arifatar rahmani a amaru da almadal azmani, wanda ya gama rayuwa bai san ma'arfa ba, to ya taƙaita, domin ga wani abu akan matar sarki ne, amma da ito da ta gani, amma kuma bata gani ba. To kaga yayi kusuri, ya kasa fahimtar wasu abubuwa. To amma wannan bai kai inda za a ce wannan jahilcin zai shigar da shi wuta ba. Shine dai abin da ya faɗa. Wai za ja akan lazina yu'minuna bi ayatina, shawul islami sake maimaito wannan aya da aka karanta. Idan waɗanda suke yi imani da ayoyinmu suka zo ma ya Rasulallah, fa qul salamun alaikum, ka ce muna maraba da zuwanku ya Rasulallah, muna maraba da zuwanku. Haka manzo Allah zai gaya musu. Hadha salamu, wannan assalamu din da aka faɗa, huwa tahiyyatu bainal muslimina, ita ce aka ajiye ta ma ta zama gaisuwa tsakanin musulmai, fi ma bainahum, abin da yake tsakanin su fi duniya, a rayuwar duniya. In ka ga mutum ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, haka aka ajiye gaisuwar musulmai. Wa bihi yusallimu alaihim malaku, a da wannan gaisuwa ce mala'ika zai musu sallama idza dakhalul jannata. Al'umma manzo Allah in sun shiga aljanna, da wannan gaisuwa mala'ika zai musu sallama. In sun shiga, mala'ika sai ya ce salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin, wato amincin Allah ya tabbata gare ku, kun daɗaɗa, ku shiga cikin aljanna kuna masu dawwama. Hatta yusallima alaihim rabbu. To irin wannan sallama ma ita ce wacce Allah yake wa bayinsa a cikin aljanna. In sun shiga sai ya ce salam qawlan min rabbir rahim, wato aminci, wannan kasancewarsa magana ce daga Ubangiji mai jin ƙai. Kataba rabbukum ala nafsihi rahama, Allah ya wajabta kansa jin ƙai. Awwalu ma aujada Allah tabaraka wa ta'ala alqalam, farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. A ruwayar Imam Tirmizi kenan. Farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Amma kuma akwai wato hadisan da suka nuna cewa farkon abin da Allah ya halitta hasken manzan Allah. Daga hasken manzan Allah aka yi alƙalamin, aka yi al'arshi, aka yi kursiyu, aka yi aljanna, aka yi wuta, aka yi sama, aka yi ƙasa, aka yi mala'iku, aka yi komai. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin. Mai gaya ma tafsirin nan inda ya kawo shi ke gaya maka haƙiƙanin lamari, farkon halittar Allah hasken annabi. Domin Allah dai shine nuru samawati wal ard. Allahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri. Haka dai Allah yake faɗa. To wannan cewa ruwaya da ta nuna cewa farkon halittar alƙalami, ruwaya ce wadda za mu same ta nan gaba. Faƙala lahu, Allah sai ya ce da alƙalamin, kai alƙalami ukutub, yi rubutu. Na ɗaga alƙalamu, sai alƙalamin ya furici. Shi fa alƙalamin mala'ika ne, ba fa alƙalamin gamba ba.
Na'am.
Ba fa alƙalamin gamba da ake miƙiya da reza ba, ya kamata a fahimci wannan. Mala'ika ne. Yawwa, sai Allah ya ce da alƙalami yi rubutu. Sai shi alƙalamin sai ya yi magana, ma za a katubu, ya Ubangiji me zan rubuta? Ban san abin da zan rubuta ba.
Ƙala, sai Allah ya ce, ukutub ma kana wa ma huwa ka'inun, rubuta abin da aka yi da abin da za a yi ila yawmil qiyamati. Komai an gama, rufi'atul aqlamu wajafatu suf, rubuta abin da ya kasance da abin da zai kasance ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama. Shine mai taƙiƙin yake cewa akhraja Tirmidhi an Ubadata bin Samit radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Faqala, sai Allah ya ce, ukutub, rubuta. Faqala, sai alƙalami ya ce, ma aktubu, me zan rubuta? Qala, sai Allah ya ce, uktubil qadara, rubuta abin da zai zama an hukunta shi, ma'ana kaddara. Ma kana wa ma huwa ka'inu, abin da ya kasance da abin da zai kasance ilal abadi, zuwa abada. Wannan hadisi yana cikin sunan na Imam Tirmizi, kitabul qadari, babun nan na abin da ya zo a cikin yarda da kaddara, yarda da hukuncin Allah. Abin da ake nufi, duk abin da ya zo ka karɓa. Bisir ya ni ga yi ka fi kulli shay'in wa adam ihtimalu qurashan daqa wa jalan ilmuka wa qarika tala zuzguni. Wato wa bika ridai kenan ko wa bi qirari wa bika ridai, yarda da hukuncin Allah. Bawa so ake yarda da hukuncin Allah. Allah ya ba mu yarda da hukuncin Allah. Hadisin 2081 shi wannan hadisi na wato Imam Tirmizi. Fasara ya katub, sai alƙalamin nan na kudura ya ci gaba da rubutawa, yana rubuta duk abin da za a yi ila yawmil qiyamati. Yana rubutu, yana rubutu, sai Allah ya ce da shi, ukutub, ka rubuta Nuha alaihi salatu wassalam, inni sa'ursiluhu ila qaumihi faman amana bihi adkhaltuhu aljannata. Cewa ka rubuta annabi Nuhu alaihi salam, zan aiko shi zuwa al'umma, zuwa jama'arsa, wanda duk yayi imani da annabi Nuhu zan shigar da shi aljanna, in ji Allah. Wa man kafara, wanda kai kafirce, adkhaltuhu an-nar, na shigar da shi wuta. Ba udkhiluhu ba ma.
Na'am.
Na shigar da shi wuta tuntuni. Alƙalami ya rubuta ‘yan wuta sun zama ‘yan wuta a cikin mutanen annabi Nuhu, ‘yan aljanna sun zama ‘yan aljanna a cikin mutanen annabi Nuhu. Allah ya ce da alƙalami, ukutub, sake rubutawa, Ibrahim kazalika, annabi Ibrahim zan turo shi zuwa cikin al'umma, wanda ya bi shi ya shiga aljanna, wanda ya ƙi shi ya shiga wuta. Alƙalami ya riga ya rubuta. Allah ya sake cewa da alƙalami, ukutub, sake rubutawa, zan turo annabi Musa, wanda ya bi shi ya shiga aljanna, wanda ya saba masa ya shiga wuta. Ka rubuta annabi Isa da sauran duk annabawa, har sai da aka zo kan jagora jagaba sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Namun kenan, rabonmu da aka raba mana. Kai, mun gode.
Kad.
Wallahi mun gode. Aka zo kan lamarin manzan Allah, nan fa sai an yi ladabi kuma. Yanzu an zo kanmu, shine jagoranmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo kan lamarin manzan Allah, sai Allah ya ce da alƙalami, ukutub Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ka rubuta cewa annabi Muhammadu. Fakataba, sai alƙalami sai ya rubuta Muhammadan. Wa qala, Allah ya ce, sa'ursiluhu ila ummatihi, zan aiko shi zuwa al'ummarsa, faman amana bihi adkhaltuhu aljanna, wanda ya imani da annabi Muhammadu zan shigar da shi aljanna, wa man kafara bihi, wanda ya kafirce, sai bakin alƙalami sai ya ɗauki.
Allahu akbar.
Bakin alƙalami sai ya ɗauke, sai alƙalamin ya zama kurma. Kaga ai a can ba aka duk wanda ya kafirce wa annabi Nuhu kai tsaye wuta, wanda ya kafirce wa annabi Ibrahim kai tsaye wuta, wanda ya kafirce wa annabi Isa kai tsaye wuta, wanda ya kafirce wa annabi Musa kai tsaye wuta. Amma da aka zo daidai mu, kai mun gode. Yana rubuta wa man kafara bihi, wanda ya bijire wa annabi Muhammadu, sai harshen alƙalamin babu, bai magana ba. Na ɗagal jalilu, sai Allah ya faɗa da kansa.
Na'am.
Allah ne zai magana a kanmu.
La ilaha.
Kaga a can da alƙalami aka bari ya magana.
Na'am.
Amma mu da yake na gidan su zai da lujudi, mu ne al'ummarsa, sai Allah ya magana da kansa, sai ya ce ta'addab ya kalamu, kar ka karasa.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Ishiru, kar ka ce mun al'umma dan Muhammadu a yan wuta ne, kar ka faɗa haka.
Sallallahu.
Hadhal habibu. Baka san wannan masoyi ba ne? Masoyina ne, ya hankali kai alƙalami. Al'ummarsa ba irin sauran al'umma ba ce. Allah yana daka wa alƙalami tsawa, har ta idal ƙalamu, sai alƙalami ya girgiza, ya rikice, hatta shakka sai ya tsage. Shi za ka ga alƙalamin gamba sai an tsaga shi ke rubutu.
Allahu akbar.
In kai kurma baya yi rubutu.
La ilaha illallah.
Girgi za ta a cikin ba tsaga ya rubuta mutanen annabi Nuhu in sun yi shi za a danna na sha zubo ruwan tufana.
No.
Duniya ta cika da 'ya'yan Annabi Adamu kawai, da annabi Nuhu ya zo suka ki rabbi ni magalubun fantasir fa batana abwaaba samai bi ma'in munhamir, aka dagargaza su. Alƙalami ne ya rubuta. Allah ya ce da alƙalami kai nutsu, sai ya tsage. Fasara la yaktubu illa idza shakka. Daga nan alƙalami baya yin rubutu sai an tsaga shi. Ba wai wancan ma na mala'ikan ba, a'a, alƙalamin gamban mata nake sai an tsaga.
No.
Ko biro da kake gani yana rubutu a tsage yake, a tsage yake. Idan ba wannan tsagar ba zai rubutu ba. Biro da kake ganin sa akwai wata ƙwaya da take juyawa a jiki, a ka kula da kyau, in ba ta juya ba ruwan ba zai zo ba. A tsage yake, ba jamidi ba ne, ba kurma ba ne. Shine abin da lamarin al'umman manzan Allah ya kasance, saboda kuntum khaira ummatin aka zo aiko. Faƙala sai ya ce ma za ka tubu, to Allah me zan rubuta yanzu akan al'umman manzan Allah? Me zan rubuta Allah tunda na zo kan al'ummar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, me zan rubuta yanzu? Mu za a rubuta kenan ko? Ƙala sai Allah ya ce ukutub, yanzu abin da nake so ka rubuta ba wai ka rubuta cewa zan turo annabi Muhammadu ba, wanda ya bi shi a shiga aljanna, wanda ya saba kawai dan wuta ne, a yanke masa hukuncin wuta. A'a, ga abin da zaka rubuta. Abin da zaka rubuta ka ce ummatu Muhammadin, al'ummar annabi Muhammadu, ummatun muznibatun, al'umma ce masu barna. Al'ummar manzo Allah tana da barna, haka zaka rubuta.
No.
Kaji mutanen annabi Nuhu, mutanen Annabi Ludu, su barnar da sun yi sai a kaddamar musu. Amma abin da alƙalami ya rubuta, Allah ne ya sa cewa ka rubuta al'umman manzan Allah al'umma ce masu taɓargaza, masu sha tafi ƙarfinsu, suna da ɓarna, wa ana rabbun gafurun, ni kuma na fi ƙarfinsu, rahamata ta fi ƙarfinsu, ni mai gafara ne.
La ilaha illallah.
Su masu ɓarna ne, ni mai gafara ne. To ƙaƙaƙaƙa, mi ɓarna ga gafara, mi ɓarna ga gafara, mi ɓarna ga gafara, ba fa ake kuma fa mi ba. To amma dai haka muke. Shi yasa zaka ga duk taɓargazar da al'ummatai suka yi aka kifar da su take, al'ummar manzon Allah ta yi dubin haka, ta yi dubin haka. Ta nake mutanen annabi Lutu luwaɗi suka yi, aka ɗaga ƙasar aka kifar da su. Yanzu ba masu luwaɗin a cikin al'ummar manzon Allah? Ai sun ninninninninka mutanen Annabi Lutu. Kaga ba kifar da duniya ba, saboda dama Allah ya rubuta al'ummar manzon Allah al'umma ce mai barna, ni kuma Allah mai gafara ne. To Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Alfarmar sayyidina Rasulullah. Dama kaga mun ce alfarmar annabi mutum yakan dam, wallahi alfarmar annabi muke ci. Wallahi ba dan manzon Allah ba da ɗaya cikin miliyan ɗin ɓarnar da muke a yanzu Allah da tana kifar da duniya. Amma Allah ya rubuta tun azal mu al'umma manzon Allah muna da barna, amma Allah mai gafara ne. Sai Allah ya ce wa rahmati sabaqat fihim ghadabi, rahama ta ce ta riga fishina. In ma sun yi kaman zan musu azabar kawai, sai kuma rahama ta riga ta riga ta riga. Kaga wannan ai falala ce ta sayyidina Rasulullahi. Wa nabiyina, shi manzon Allah annabin mu, huwa nabiyur rahmati, ai shine annabin rahama, bal huwa ainihin rahama, bari ma shine asalin rahama din. Rahmatar rabbaniya, rahama ta Allah kenan. Shehul Islam anan sai ya ce alhamdulillah. Dan uwa mu ce alhamdulillah.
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 Yawa, domin abin da ya sa muke wa godiyar nan ga Allah, kamar da Shehu Ibrahim ya rubuta a nan, da Allah ya ga dama sai ya turo mutum a zamanin Annabi Ludu. Da tuni na farko dai an gama ba kai, ko ba haka ba?
Ko wani abu ko wani laifi suka yi aka turo su a cikin mutane na Buludu? Kai mai kaiwa Allah ya turo ka cikin al'umma manzo Allah? Falala Allah ce kurum. To Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Ya ce haza ma'ana kataba ala nafsi rahama. Wannan ita ce ma'anan nan ta cewa Allah ya wato rubutawa kansa rahama kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce:
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa kadhalika, kamar yadda muke dalla dalla ɗin nan muke bayani, nufassilu, muke yin filla filla, muke bayyana al'ayati, ayoyi na alqur'ani, li yuzhira al-haqqa, domin wato Allah ya bayyana gaskiya, fayu umal bihi, ayi aiki da gaskiya din, ko ko li yuzhira al-haqqu, dan gaskiya ta bayyana, fayu umala bihi, ayi aiki da gaskiya din, wal tasbina sabilar mujrimina, saboda ka bayyana tafarkin mujirmai ya Rasulallah, saboda ka bayyana tafarkin mujirmai idan sabila ta zama mansubi kenan, ko ko lisasabina sabilul mujrimina in ya zama marfu'i ne, wato saboda tafarkin mujrimai ya fito fili, a fili suka yi wannan barna, shine dariqul mujrimina, hanyar kangararru, fatushta na dan a nisanci hanyar barna, wato hanyar barna take bayyana, ko kuma dan a nisanci hanyar barna kake bayyana da cewa wannan hanyar barna ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Qul ya Rasulallah, in ji Allah, inni nuhitu, ni dai an hana ni. Wa ya hana shi? Allah. Eh, ni an hana ni ana abu da alladhina tad'una, in bautawa abin da kuke bautawa. Ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, min dunillahi, ba Allah ba. Abin da kuke bautawa ba Allah ba, ni tuntuni an hana ni, ba zan bauta musu ba, ba zan bauta musu ba. Qul la attabi'u hawa'akum, ka gaya musu cewa ni ba zan yi biyayya ga son zuciya ba. Shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai matsayin da Allah ya bashi ma, Allah ya wa ma yantiqu anil hawa. In irin su Annabi Dawud ne, ya dawo da inna ja'alna khalifatan fil ardi, sai ka ji Allah yana wala tattabil hawa, kar ka bi son zuciya ya kai Annabi Dawudu. Amma shi manzo Allah ba ta kai kada ya bi ba, ba ta kai kada ya bi ba, sai dai ka ji ya ce ni ba zan bi ba. Eh, ni ba zan bi ba, ko kuma a ce ba ma ya furici da son zuciya. Wanda son zuciya na yanzu shi ya hallaka duniya. Son zuciya, za a ga talaka yana ta zagin masu mulki, yana ta surfa musu zagi, sun cinye haƙƙin mutane, sun yi kaza. Shi ma kuma da kansa, karan kansa, da ya bashi wannan, sai ga ya zama azalimin. Kuma zalunci a cikin naɗa mukami, zalunci a kasuwa, zalunci a gida, aka dai son zuciya, son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya, domin son zuciya ita ke halakar da duniya. Ga kamar yadda muka faɗa, ga abin da ya fi cancanta al'umma su kashe son zuciyarsu su yi aiki lillahi, sai su kallafa a kansu son zuciya. Al'umma da a tarihi sun sha wahala, sun sha wahala, kakanninsu sun sha wahala, saboda an wahalar da kakanninsu ko kakannin iyayensu, an wahalar da su. Su kuma da zarar sun samu dama, su kuma sai su koma zaluncin, su kuma sun manta da tarihinsu, sai su koma zaluncin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya gaya musu cewa ka gaya musu ba zan bi son zuciya ba, fi ibadati, a cikin biyayyar, wato biye wa son zuciya. Qad dalaltu, aiko idan ku na bi son zuciya, izan a yayin ne idan na bi son zuciyar nan, qad dalaltu, qad dalaltu, ni na bata. Annabi ba zai bata ba, mu ake gayawa. Son zuciya, bacin zuciya. Muna maimaita al'umma manzon Allah wannan. A komai yanzu son zuciya yana shiga, a komai son zuciya yana shiga. Allah ya raba mu da son zuciya.
Amin.
Hanyoyi da muke kalla a yanzu da yawa, abin da yake son zuciya, mutum ya kallafa kansa ga wanda ya cancanta a aikin alhairi, ka ɗauko wanda kake so bai cancanta ba. A komai kai haka kai zalunci. Ga wanda ya cancanta a kowace ma'aikata, a kowane gurin ibada, a kowane guri, ga wanda ya cancanta ka ɗora shi. Allah ya haska, shi ya iya, Allah shi ya zaɓa, shi ya ba fasaha, shi ya ba iya wannan abun. Ka ce kai ka rufe ido kawai, ko ya yi ko kai ya yi, ko a yadda ko kar a yadda, Wane muka sa, to an halaka. Son zuciya yanzu ko yaƙi ake, ko yaƙi nan da ake da karɓar cin hanci, da Allah cin hanci me yake kawo cin hanci? Son zuciya ne, son zuciya ne. Cin hanci da rashawa da take ragargaza ƙasashen duniya, ai son zuciya ne.
Ƙwarai da gaske.
An tattare haƙƙin mutane 100,000, an ba mutum ɗaya ya handame. Al'umma haihuwarta ake a Najeriya. Mu ni abin da na lissafa tuntuni, na sha buga wannan misali. Ita fa Najeriya daga lokacin da aka karɓi mulkin kai, kamar mutum ne ya auri mace, sabon aure ne, saurayi ne da budurwa suka yi auren fari. Ni kam ina cewa shinkafa gwangwani ɗaya, gwangwani biyu, gwangwani uku, ai za ta ishe su. Taliya jaka ɗaya zuwa jaka biyu, ai za ta ishe su.
Na'am.
An gane karatu na?
Na'am.
To da Allah da Annabi, idan wannan mai gida Allah ya ba su ‘ya'ya biyu ko ‘ya'ya uku, ko ya sake yin wata macen, ai mukan samu gidaje, musamman mu a nan arewacin Najeriya, da wasu suna da mata biyu, wasu suna da mata uku, wasu suna da mata huɗu. Akwai gidan da familin ya kai mutum 30. Ko ba a samu?
Ana samu.
Gaba da haka ma ko?
Na'am.
Akwai gidan da a yanzu tsakanin matan gidan da 'ya'yan gidan sun fi mutum 40.
Ƙwarai da gaske.
Eh? Ana ji na kuwa?
Na'am.
To yanzu da Allah, mai gidan can da yake da 'ya'ya da mata sun kai mutum 40, abincin da zai sawo daidai yake da lokacin da yake sabon ango sabuwar amarya shi kaɗai ita kaɗai? Gwangwani biyu zai sayo na shinkafa?
A'a.
Kwano nawa za a dafa a gidan? Ai da yawa. To Najeriya lokacin da aka karɓi mulkin nan, a lokacin sabon ango ne da sabuwar amarya. To sai ya zamana kuma a yanzu maimakon a ƙara cefanen, saboda an san za a haihu, a faɗaɗa guraren aiki, a cire son zuciya, 'ya'yan da za a haifo su a tanadan musu gurin gida, a tanadan musu abincin da za su ci, a tanadan musu aikin da za su ci. Sai aka tsaya cak, har yanzu gwangwani biyun nan ake kawowa. Zai ishe mu kuwa?
A'a.
Kai wata kilma gwangwani biyun an rage. A koma ma a sake sabon lissafi. Ai wani ya tuna mu ya ce wata ma wannan gwangwani biyun ragewa aka yi ba ƙara aka yi ba. Me ragewa aka yi? Yanzu aikin da Audu Bako ya aikata a nan jihar Kano, tun Kano tana haɗe da Jigawa, da aikin da gwamna Rimi nan a jihar Kano, in ka je gurin da ake noman nan na ɓangaren Kura da ina ne, ƙarawa aka yi tun da aka ya tafi?
A'a.
An ƙara ne?
A'a.
Filayen da suka mallaka na manya-manyan makarantu, na manya-manyan ma'aikatoci, ƙarawa aka yi? Wasu sassabe su ma ake a yanzu. Na fata fahimta. Ƙara banko mana 'ya'ya ake, musamman munan arewa, haifo su ake, haifo su ake. Makarantun nan a lokacin da suka bar su a tsare, a yanzu fa algawa ta mala, in ka je wasu makarantun sai ka zubar da hawaye, wasu asibitocin sai ka zubar da hawaye. Kaga tsaya muka yi cak, za mu ga gaba kuwa? Ai kaga akwai matsala. Na fata fahimta. Kamata ya ce wancan magidanci in ya san zai haifi 'ya'ya 40 nan gaba da su kai 'ya'ya 50, to sai ya faɗaɗa nema kuma. Shi sa ga matasa yanzu wasu dama ba su karatun addini ba, gashi sun karatun zamanin ba aiki. Iblis kuma ba zai ƙyale su ba, sai ya dinga riya musu, kai ku shiga kaza, ku kwaci kaza, ku daɓawa na wuka kaza, ku kashewa ne, ku harbewa ne, sai a zo a ɗeba al'umma zo su gallabi mutane. To wannan doron shine fa akan abin da Najeriya take kai, musamman ta arewa. Sai dai fa addu'a, sai dai fa addu'a. In ba Bafulatani ne an je an buge kakanninsa, an ƙwace shanun, an yi waye, shi ba karatu ba, zai ce to, sai a ce kai ba bindiga, kai ma tare wani ka harbe, sai ce ta zama gidan sauƙi. Yau gashi a yanzu ɗaukan mutane baki a kame su a ce sai an biya. Na tabbata matashin da zai iya ɗaukar wayar naira 30,000 ya je ya sayar da ita naira 5,000, da a ce yana da gurin da zai je sana'a, a kullum zai samu 1,000 ko 2,000 ko 3,000 tasa, ba zai kula wayar wani ba. To babu ayyuka. Kuma bayan Najeriya tana da arziki, in ka ji bayanin da ake kanka sai ya buga arzikin Najeriya. Yanzu kawai mun tsinci kanmu a cikin ayyukan da aka ɗora mana nizami, mun ajiye kawai mun zauna, ba wanda zai gyara mu sai mun tashi. Na ba ta fahimci wannan. Saboda haka duk ba wani abin da ya jawo wannan sai son zuciya. Shi sa a nan kawai kalmar nan ta Rabbul Izzati, Allah ya ce da manzo Allah, qul, Ka gaya musu la attabi ahwa'akum, ni ba zan bi son zuciyarku ba fi ibadatiha, qad zalaltu izan, in ku na bi son zuciya to na bata, annabi ba zai bata ba. Wa ma ana minal mutadina, ba daga cikin waɗanda aka shirya. To shine Allah zai ta umartar manzo Allah, gaya musu kaza, gaya musu kaza, gaya musu kaza ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, a nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci yan uwa. Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ya raba mu da son zuciya.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Lambar waya da ake taba mu a kai 070 36 23 27 21. Kuma son zuciyar nan hatta a cikin mu da muke dawar ahalin layi, Allah ya raba mu da son zuciya.
Amin.
Allah ya raba mu da son rai. Domin sufanci ai yaƙar son zuciya ya zo. Idan aka samu son zuciya a ko ina sai a ga kamar to ai da dama dama misali. Amma aka samu son zuciya a cikin sufi ai abun mamaki ne. Shi ta aka yi daman yaƙar son zuciya aka gina shi aka yi. To kuma sai aka samu shi kuma ba abin da ya sa a gabansa sai son zuciya. Kaga ai ana zaton wuta a makera yau sai ga ta a masaka kenan. To Allah ya tsare mu da son zuciya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.